Haska ni Mubarak, haska ni, haska ni. A banza ma muka yi gaye, balantana mauludin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A banza ma muka yi gaye. Mubarak, haska ni, haska ni, ka haska takalmina, haska ni, haska ni, haska ni dan manzon Allah, haska ni Mubarak, haska ni, haska ni. A banza ma muka yi gaye, balantana mauludin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A banza ma muka yi gaye. Mubarak, haska ni.
Kashi ya fi maulidi, kashi ya fi mauludu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kai mabiyina ne, kana kallon Hausa News Network ko kana kallon HNN, idan kai ahli sunna ne, idan kai dan ɗarika Tijaniya ne, kai Kadiriya ne, kai kowane ɗarika kake yi, idan kai ɗan Shiya ne, idan kai ɗan Ahmadiyya ne, kai idan kai ɗan Tabligh ne, to Allah ku mai da hankali dan ku ji. Son kuma ku tura bidiyon ga ku ba sauran wayen ku, ku tura ku ba mutanen da ku sani duka, ku tura ku ba mutane, ku tura ku ba iyayenku, don Allah su ji wannan. Ni ba malami bane, sannan ku ba na zo in muku wa'azi bane, a'a, ba na zo in ba ku dalilin maulidi bane, sannan kuma ba na zo in kore dalilin rashin yin maulidi bane, ba abin da na zo yi kenan ba. Amma ina faɗi muku, kada ku yadda wani ya sake muku manufanku kan abu. 'Yan ɗarika sun yarda da maulidi, suna yin maulidi. 'Yan Shi'a su sun yarda da maulidi amma ba sa yin maulidi. 'Yan Tabligh su ban ma san nasu ba. 'Yan Ahmadiyya su ba su ma yin maulidi amma suna taron su na conference da wasu ababa daban. Saboda shi sako nan ga ainihi da shi wurin 'yan ahli sunna ne. Inda ban da mabiya 'yan ahli sunna, wallahi da ban maganan ga. Amma kada ku yadda wani ya batar da ku. Kai baka yadda da maulidi ba saboda baka samu hujjojin da ke tabbatar da maulidi ba, kai ka saya kan wannan. Amma kada ka yi wasa ka bar saboda ababen da 'yan ɗarikar Tijjaniya suke yi, waɗanda suke yin maulidi, da ni ke nima ni ɗan ɗarikar Tijjaniya ne, muna yin maulidi. Kada ka yadda ka bar maulidin da muke yi ya jawo ka zuwa ga hallaka. Saboda idan baka yadda da wani abu ba, bai nuna cewa kaman kana kin wannan abin nan. Ka iya baka yadda da yin maulidi ba saboda kana kallon kan manzon Allah bai yi maulidi ba, amma don baka yadda da wani abu ba bai nuna cewa kaman wannan abin nan ba gaskiya bane. Wani sa'in yana nufin cewa kaman kana jira ne har ka samu hujja kyakkyawa tukunnan ka fara yin wannan abin nan. Amma tun da baka samu hujja ba, ka siya ɓangaren ka, amma kar ka zagi abin. Kalli yadda na soma bidiyon ga, ko kalli yadda na soma programin ga. Na ci na fara cewa kaman kashi ya fi maulidi, kashi ya fi maulidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi comment na ga mutane suna yi kenan, comment na ga mutane suna zanawa kenan. Saboda idan ka je ƙarƙashin bidiyon wanda shi yayi bidiyo saboda maulidi, kana son ka nuna masa cewa kaman baka ra'ayi da wannan maulidin nan, ko kana son ka nuna masa cewa kaman mauludu bid'a ne, ce masa mauludu bid'a ne, ko yanda suke yin maulidi bid'a ne, ko suna dukan sunan manzon Allah suna yin bid'a. Kai ka iya ka fari wani abu haka nan saboda fatawa ne. Fatawan nan da ya zo nan, kowa da yanda yake fasara wannan fatawan nan, ba matsala cikin wannan. To amma idan ka iya ka buɗe bakin ka ce kaman kashi ya fi maulidi, ko ka fari wani maganan banza game da maulidi, wallahi tallahi ba waɗanda suke maulidi kake zage ba, kana zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Kuma saboda shi mai shin nan yanda yayi posting shi nan ne, ko yanda yayi programming shi nan, ko yanda yake celebrating maulidin shi nan ne, dalilin da yasa ya kawo kai ma ka je ka zana wani abu haka nan kenan. Amma kar ka yadda ka fita kan contest. Dalilin da yasa nake yin wanga video kenan. Na san baka kin manzon Allah, na san baka yadda ka zagi manzon Allah, ka ce kana zagin maulidi ne ko. To amma manzon Allah ya ce, an tambayi manzon Allah, ranan Litani kana yin azumi, me ya kawo kake yin azumi ranar Litani? Shi ce kamar ina yi ne saboda ranar haifuwa na ne. To kaga nan manzon Allah ya tabbatar da cewa kamar yin azumi ko yin wani activity ko yin wani bauta ranar da aka haife ka ba laifi bane. To shi yana yi ranar haifuwan shi. Ranar haifuwan shi ne shine me? Shine mauludin nan. To shine mu muka zo muna yin maulidin nan, muna kiran jama'a su fito garuruka su zo, mu dafa abinci mu basu, mu je mu zauna filin mauludu, ana karanto mu'jizan manzan Allah, ana a kare ayi haifuwan manzan Allah, mu tashi mu bada tukuicin mu. Amma a cikin yadda muke yin maulidayyan mu, ka iya ka samu rashin dacewa cikin yadda muke maulidayyan mu. Wannan shi ma daidai ne. Saboda me? Saboda akwai wasu ababa na nan ba ku dacewa da mu, kuma haka nan ne don saboda manzan Allah ma ya ce kamar addinin ya kasu, sai sa ake da 'yan Ahmadiyya, ake da 'yan Shi'a, ake da 'yan Ahli Sunna. Cikin Ahli Sunna nan akwai Salafawa, akwai su daban-daban daban, akwai extremist. Ga daidai ne kowa yayi nashi saboda gwargwadon fahimtan ka kenan. Amma idan ka doki haushi saboda wani yayi da gangan ya sa ka cikin haushi, ya fusata ka, shi ka je ka zana wani abin da kake zagin manzan Allah, wallahi ka hallaka. Kar ka yi wasa, kar ka yadda Kada ka yadda ka je ka faɗi wani magana akan janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda baka fahimci abin da ake yi ba. Yau ne watakila baka gane maulidi ba, watakila gobe ka gane maulidi, watakila ba za ka taba gane maulidi ba, watakila ba za ka taba yadda ba. Amma kai ya zamto abin da Manzon Allah da kanshi ya ce kamar ina yin shi haka saboda haka. Kai ka iya ka yi mauludu ta hanyar azumi, ka ce kamar ai wani ga yanda suke yin mauludu ba daidai ba ne. Ka iya ka ba da sadaka madadin maulidi, ka iya ka je makabarta ka je ka nome inda ya kamata ka nome madadin maulidi, ka iya ka je ka yi wani kyauta saboda maulidi, ka iya ka dafa abinci ka rarraba saboda maulidi, ka iya ka je ka tone rijiya ka ba talakawa saboda maulidi. Akwai aikin alkhairai na da yawa, ka iya ka yi wannan ka ce saboda maulidi ne. Mu ma ka bar mu, mu ma mu yi irin namu saboda maulidi. Sauran ka bar ma Allah, amma kar ka je ka zagi abin da Manzan Allah da kanshi yake cikin wannan abin nan. Saboda bari in gwada muku danjan da ke cikin wannan abin nan. Idan sunan Manzan Allah na cikin wani abu, ka zagi wannan abin nan, Manzan Allah ka zagi. Idan sunan Manzan Allah na cikin wannan abin nan, ka zagi wannan abin nan, Manzan Allah ka zagi. Idan na ce maka man motar da nake so sosai, na fi son wannan mota ya fi kowane mota. Na ce maka man wannan motar nan shine Land Cruiser V8 Toyota. Sai ka bude bakin ka ka ce mini kaman kai, ai wanda ke jan wannan motar nan duka talaka ne. Sai na ce maka ai Dangote na jan wannan motar nan. Kaga nan baka bugo sunan Dangote ba fa. Ka san Dangote ya fi karfin wannan motar nan. Amma wannan lokacin nan don Dangote wannan mota yake ja, ka ce ma Dangote talaka ne. Mu kaddara cewa kan Manzan Allah bai san da maulidin ga da muke yin ga, mun je mun kago shi wani wuri ne saboda shi kuke iya ku zagi wannan maulidi, saboda shi ku ce kuma ba ku yarda da maulidi ba. She muka waye gari muka zo muka ce kamar muna murnan ne saboda shi ne fiyayyen halitta. A kun ga mun jawo sunan shi mun sa ciki. She ka zagi wannan abin nan, Manzan Allah ka zagi, ba mu ka zagi ba, ba wanda ke yin maulidin ka zagi ba, ka zagi Manzan Allah da kanshi ne, saboda shi aka ce kamar ana yin abin saboda shi. Amma manufan ba saboda zagi Manzan Allah ba ne fa, amma watakila wani rangwadan da muka yi, wani maganan banzan da muka maka, saboda kai kuma kana son ka muna maganan banza, sai ka je ka faɗi abin da kai da kanka da ka jimma kurjinka. Kenan ka bi ta mugun kuda, ka je ka jimma kanka ciwo. Kar ka yi wasa ka fita kan context, kar ka yi wasa ka faɗi wani maganan banza kan maulidi, saboda mun jawo sunan Manzan Allah mun manna da abin. In ka zagi ainihin maulidin, ka zagi Manzan Allah. Mu dai mun yi mu fusata ka, mun yi mu maka komi, amma kar ka yadda ka je ka zana wani abu. Idan ma yaro ya maka laifi, kaga kana bin shi ka buga shi, shi ya gudu, shi ya je rabe kusa da babba, kana barin yaron nan ne, kana barin shi ba don komi ba, ba don yaron nan ka yafe masa ba ne, a'a, saboda a daidai wannan lokaci idan ka jawo yaron nan ka buga yaron nan, babban ka buga, babanka ka buga, wanda ya rabe kusa da shi shi ka buga, ba yaron da kanshi ka buga ba. Saboda yaron ya je ya ci alfarman babba, rafaninka, babanka, babaniyanka, babanka, mamarka, ya je rabe kusa da wurin, shi ka jawo yaron ka buga dole. Alfarman kenan. Yanzu irin yaron ya san abin da ya yi ba daidai ba ne, amma shi ya gama ka da babba saboda ya san kamar inda da a cece shi kenan. To kai ya da raba sunan Manzan Allah da wani abu, shi ka zagi abin. In ka zagi abin, bai yi ka bambanta kenan, saboda an tun raba sunan Manzan Allah da wannan abin nan. In ka zagi abin, Manzan Allah ka zagi. Ya kamata ka nemi hanyar da za ka bambanta wannan abin nan da Manzan Allah. Don shi kai ka ce kamar abin ganga da kuke son ku raba da Manzan Allah, ga Manzan Allah bai san da shi ba. Ka criticize wannan abin nan. Kaga ka fidda Manzan Allah gefe, ka wanke Manzan Allah, sannan kuma ka criticize wannan abin nan. Amma in ka ce ka zagi abin, Manzan Allah ka zagi, saboda an raba sunan Manzan Allah da wannan abin. Wannan ake kira context. Ya kamata muna mai da hankali kan context, karatun context kenan. Ya kamata muna mai da hankali. Dalilin da yasa mutane da yawa sun ji labarai amma ba su fahimta, saboda me? Saboda context nan ba su fahimta menene ainihin context nan. Dan yanzu na maka kashedi cewa kamar idan ka sa bakin riga kaka zo gidana, ba na hana ka zuwa gidana ba ne, na hana ka zuwa gidana da bakin riga ne. Don shi ka san, kai ma ka sani cewa kamar in da ka zo gidana ba za ka sa bakin riga ba. Idan ka zo gidana na kore ka, in baka sa bakin riga ba, lokacin da ka samu hujja. Amma in ka zo gidana na kore ka don ka sa bakin riga, na yi daidai, saboda na tun fani maka cewa kamar kada ka yi wasa ka zo gidana da bakin riga. Context shine mai bakin riga, ba rashin zuwa gidana ba. Context shine bakin riga. To context kenan. To mutane irin wani ababa ganga ba su suna ganewa su zware su fidda ma'anan ciki. Ni dai na zo wannan ne saboda mabiyana, mutane na waɗanda suke ji na, ban son ku je ku batar da kanku, ku saya kan in dai kai ahli sunna ne, ka saya kan maulidi bai da kyau, maulidi bid'a ne, ka saya kan wannan. Amma kada ka yi wasa ka je ka yi wani maganan banza kan maulidi, saboda idan kai haka za ka bi ta mugun kuda ne kuma ka jimma kurjinka.